Malamin da zai hituwa sharance da Allah daga mulkin Goodluck zuwa Buhari zuwa yanzu, kuɗin nan ba su shiga aljihu ne ba, yana da wuya. Sai wanda wani kaɗan ɗariƙa yawa ɗan izala faɗi, kaɗan izala shi wa ɗan ɗariƙa faɗi. Kowa ya shiga taitayi ne, kurakure an yi su, ku dawo a gyara. Tsayawa jayayya ƙara tonon asiri na ƙara musifa ne. Wallahi in ka kasa abin da an ka faɗa ƙarya, an ka ce an kasa uku, guda biyu duk ƙarya na, za ka iska guda gaskiya na. To in guda gaskiya na, wacce ai shi Allah ya ce ai ko annabi. Akwai abin da gaskiya na kuma an san gaskiya ne, dole mu taru mu gyara. Me ya kawo mana matsala? Kwaɗai, kwaɗai. Shin yanzu in ban shiga fatin PDP ba ko APC, don Allah mi azunubi na, mi a hasara ta? Abu guda za a yi, a raba shinkafa ba da ni ba, ko ba shi kenan ba? A raba taki ba da ni ba, in sa kuɗi na so abina. Sai mi in mun kaito ana gane wanda ya ci ta 'yan siyasa da wanda ya so gasuwa, ana ganewa. Mi yasa malamai ba za ku haɗa kwaɗan kwaɗe ba? Mi ya halaka ubanmu Annabi Adamu lokacin inda Allah ya ce mai wa'asa Adamu rabbuhu fagawa? Mi ya kama wannan matsala sai da Allah ya dawo da shi ya gyara ya tuba? Ai abin da ya kama wannan matsala kwaɗai, kwaɗai ne, ba wani abu, kwaɗai ne. Duk wanda kaga ya halaka kwaɗai na. Da za ka yi hankuri a raba ba da kai ba, a ci ba da kai ba, wallahi ba zai shahe ka ba. To Allah ɗaya san malamin da a cikin ɗar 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 har dai wurin binciken kuɗin makamai. Ni ina roƙon Allah, Allah ya sa a yi binciken wanda ya ci kuɗin makamai. Duk malamin da ya ci su, Allah ya sa a yi bincike, ka gane wa an malamin sunna, wa an malamin cin amana. Za ka gane wannan, domin in ka ga an sako malamin ka yin kwan, mi ya ci amana ya ci lahinwa. Wani ya cewa wai ana nakasa malamai. A'a, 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 a'a. Allah ya hana malamai su tsaya inda za a nakasa su. Allah ya hana malamai su tsaya inda za a nakasa su. Yanzu in malamin ku ya zo yana wargi da ya budurwa cikin ciyar ku, waja maka ne ɓaci ba shi ba? To yaushe za ka ja ma kanka nakasa? Kuma musulunci ya hana ka ja ma kanka nakasa, kuma ka dawo ga lahin mutane. Ko tsaya inda aka zargin sa laifinsa ne, domin tun farko an hana ya tsaya inda aka zargin sa. Manzon Allah ya hana a tsaya inda za a zargin mu, kuma manzon Allah ya hana inda za mu kai kanmu zuwa ga halaka da tozarta. Wallahi duk malamin da ya kane kane da siyasa, ya kane kane da faci da ɗan takara, ƙarshe ne ga wahala. Kuma ba mu iya karkare mai ita. Bacin da aka wa malamai da yanzu ba da ba a yi ne, amma yanzu ana yi. Me ya kawo fati? Me ya kawo siyasa? Kun shiga siyasa, kun jawo gyara, amma kun jawo ɓanna. Wannan ɓanna da ake ciki yanzu, ana cikin damuwa. Duk musulmi mai tsoron Allah, wallahi ka ji wai mutum na munna yan izala sun ci kuɗi, wallahi ɗan ɗariƙa sun ci kuɗi. Kashi ma ɗumin banza. Akwai malamin da ɗan ɗariƙa na san sai da almajiri ya ce ko ka ƴan min ko in tona ma asiri, ko malamin ɗariƙa na. To wa zai wa wani faɗe cewa ya rantse da Allah in bai ƴan mai da malamar da an ba yana tona mai asiri. Ya ce wani shi an shi an abin da shi an ka ya ɗiba ya ƴan mai. To wane ne zuwa wani haɗe yanzu Najeriya saboda Allah? Illa kai ku dawo mu gyara, kowa na kuskure, an yi kuskure a dawo a gyara, amma kuskuren wani ya na wani. Akwai abin da ƙazahi na, akwai abin da gaskiya ne. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Sannan ya jama'a, waɗanda ɗabi'o'i da lisau malam lisau duk suna cikin alamar munafiki. Allah ya ce akwai daga cikin mutane wanda in ka je yana magana, wallahi akwai sha'awa, akwai burgewa, yana cewa Allah ma ya sani na ƙwarai nake, Allah ya san mutumin ƙwarai, wallahi ni ahlus sunna na, ina wallahi mutumin banza na. In kana musu ba shi miliyan guda ajiya, kawa Allah ka ba shi miliyan guda ajiya. Bayan wata guda ka zo ka ce malam ina miliyan ɗin na, sai ka ya ce to ka san halakokin yau da gobe, wallahi an ɗan samu matsala. Ka dai samu matsala, kai malam, kai ka samu matsala. Inna Allah ya amurkum an tu'addul amanati ila ahliha. Allah na umurta ku ku mai da amana ga mai ita. Wallahi duk mutumin da bai da amana bai da addini. Duk mutumin da bai da addini bai kamata ya jagoranci mutane sallah ba. Ku je ku lissafi ƙa'idodi na addini. Amana mi a matsayinta? Addini ce, in babu ta babu addini. To wanda bai da addini bai da amana zai jagoranci mutane ga ibada ta kaka? Ku duba, Kirista ne Kuma daga cikin Kirista manyan Najeriya wanda sananne na ya fito ya ce wallahi lokacin Goodluck zai sauka, abinda an ka ba musulman Najeriya biliyan 12, malamai su raba 12, kuɗin makamai da kaji ana magana. Kirista ke wannan magana, ba musulmi ba. Ya ce ɓangaren su Kirista abinda an ka ba su shidda. Wani fasto ya hito ya ce wallahi ba su yarda da wannan rai da wayo ba, da wannan wulakanci, ya za a ba musulmai 12, su a ba su shidda? Ya tada ƙayar baya. Sannan gwamnatin tarayya ta ƙaro musu biliyan 1. Ya ce an raba, musulmai sun raba, Kirista sun raba, amma shi bai cikin wanda sun kaci. In kuma suna cikin wanda an ka ba, a faɗi wanda ya bashi da inda an ka bashi. Ya ce mi ya kawo mu matsala siyasar Najeriya matsala? Kowane ɓangaren malamai sun yi dumu-dumu ciki. Kirista ya bada gashe da kai ɗan izala kana ɓacin uwayen mutane. Ga Kirista mai Allah uku ya bada shi tsakanin da Allah, kai kana musu kana walwalewa da kai da shi nan wahi gyara a duniya na shi ne. Ga abin da an ka bai, ga abin da an ka raba. Mi a illa ɓoye gaskiya bala'i ne. Duk abin da kasan ya gudana, to in ka ɓoye shi kai maci amana na kai ma. To mi a wani zunubin da bai da romawa? Jama'a, an ci kuɗin makamai kuma malamai sun ka ci su, kuma amana Allah ta kan musu, Allah bai ƙyale su ba. Sannan kowane malami yanzu gaba ne, hannu ne ga gaba, don ga guguwa bai san wanda za a yi da ita ba. Allah ya sa a yi bincike, Allah ya sa a yi bincike. A masallacin akila akwai waɗanda su an karaba. Allah ya sa a yi binciken kuɗin makamai. Allah ya kare mu da zalunci. Kai abin da an kasan ga malamai ya so son lahira ba duniya ba. Wurin lahira ku zo mu yi ta gwagwarmaya, in mutuwa muka yi na mu mutu, amma ba wurin abin duniya ba. Yanzu kai akwai abin kunya a ce kuɗin gudulan na makamai da limamin ka an ka ci su, yana takama da alkibba da dogon rawani, wasu an malama ahli sunna ka awa ni sallama, ai ka a gaisa ga wani, kai da dan wuta kana ta yayan ba tuba kai ba. Amana annabi ce in ka ci guda shekara 70 za ka nuta cikin wuta ka ɗebo ta. Wanda a ɗan wuta in ba gyara ya bai ka cewa ba wani sallama, ba wani magana saboda Allah. Ku aza tsalguwan mutane a ƙyale ku, wale ba zai yi ba. Mu yi ƙoƙari mu gyara ga siyasoshi nan taye, mu yi ƙoƙari mu wa al'umman mu faɗa su samu asibiti ta ƙwarai, su samu ilimi na ƙwarai, su samu hanya na ƙwarai, su samu ruwa na ƙwarai. Amma in dai aljihu mu za a tasa, aljihu bai cika. Za a waye gari ba mu bar ma 'yan baya komi ba. Yanzu tsakanin ku da Allah, 'yan bayan mu in sun ka taho wurin gaban bar musu abin ƙwarai ko mamari ba, inda can yiwa mun kaiwa. Allah ya ba mu ikon gyarawa. To jama'a, lokacin mu yayi, sai ya haƙuri da abin da ya shiga. Akwai zana'iza ta wata ɓoye Allah sallah wadda Allah yawa rasuwa, an zo da gawarta tana nan cikin aji. Don Allah jama'a, muna son ku ba mu haɗin kai, da an sallame sallah za a shigo da gawarta ga kowa ta arewa domin tana.